Abubuwa guda takwas, in dai kana yin koda ɗaya daga cikinsu ne, to ka daina, domin wasu abubuwa ne ko wasu ɗabi'u ne waɗanda babu mai aikata su sai wanda yake wawa ko kuma wanda yake da ƙarancin wayo. Abu na farko shine bayar da yarda, wato kuma yarda wacce take mai zurfi, wadda kana iya ce mata makauniyar yarda ga mutane. Domin ita fa yarda ba a bayar da ita sai bayan an jarraba mutum, an gwada shi, an ga cewa eh, lallai shi ahali ne ga hakan, ya cancanci a yi hakan da shi. Domin babu mai bayar da cikakkiyar yardarsa ba tare da kowane irin mataki na gwaji ba sai wanda yake wawa. Don haka kar ka taɓa bayar da yardarka ga wani daga yau har sai ka yi mu'amala da shi a baya kuma ka tabbatar da gaskiyarsa da amanarsa kafin ka yarda da shi. Abu na biyu shine yin husuma ko kuma yin muhawara mai tsayi tare da wanda ka tabbatar da cewa jahili ne, mustawa ta ilimin ku ba ɗaya ba ce kai da shi. To wannan lallai wauta ne da kuma rashin wayo. Ko kuma wato yin muhawara mai tsayi tare da yaro ƙanƙani ko kuma mutumin da kowa ya tabbatar da cewa mustawa ta hankalinku da tunaninku da iliminku ba ta zama guda ba, amma ka biye mishi ku riƙa doguwar muhawara da shi. To wannan kana ƙasƙanta kanka ne. Kada ka aikata haka, in kuma kana yi ka bari daga yau. In ba haka ba kuwa mutane za su yi muku hukunci iri ɗaya, su ajiye ka a matsayi guda da irin waɗannan mutanen. Sannan abu na uku wanda yake tabbatar da wauta ko rashin wayo tattare da mutum shine yayin da mutum ya zama mai yawan surutu a cikin mutane. Ana zaune a cikin mutane ya zama ya ƙwace linzamin majalisi, babu wanda wato yake yin magana sai shi, ya hana kowa magana. Alhali a wurin akwai waɗanda sun fi shi shekaru, akwai waɗanda sun fi shi ilimi, akwai waɗanda sun fi shi wayewa da sanin duniya da abubuwa, amma ya hana kowa yin magana sai dai shi a ta sauransa. Lallai wannan wauta ce da tsabar jahilci da kuma wato rashin wayewa. A daidai lokacin da mutum yake aikata haka da tunanin cewa yana ƙoƙarin gamsar da mutane da nuna musu cewa shi ya san wani abu ko kuma akwai wani abu da ya kamata su fahimta tare da shi, amma abin da bai sani ba shine a dukkan wani motsi da yake ko kuma wani harafi da yake furtawa a lokacin yana ƙara ba su tabbaci ne da hujjoji na tabbatuwar ƙarancin ilimi da jahilci a tattare da shi da kuma raunin hankali da kuma wauta wato waɗanda suka tabbata a tare da shi. Allah ya rufa asiri. Sannan abu na huɗu shine wauta ce tattare da mutum idan ka ga ya zo yana faɗin sirrinsa na rayuwarsa a cikin taron mutane. Domin ba dukkan abin da mutum ya sani ne a rayuwa yake faɗi ba. Wani mai hikima yana cewa bai wajaba ka faɗi duk abin da ka sani ba, amma duk abin da za ka faɗa ya kamata ya zama ka san wannan abin da kyau. Saboda haka ciki an yi shi har don ajiye sirri ba don abinci ba kawai. Wawa a cikin mutane shine kawai wanda baya iya fahimtar haka. Abu na biyar shine yayin da ka ga mutum yana mu'amalantar mutane ba tare da la'akari ko lura da matsayi ko muƙamin da Allah ya ba su ba, kawai yana mu'amalantar kowa kamar irin abokanansa na makaranta waɗanda suka yi firamare ko sakandare tare, to lallai ka tabbata wannan shi ma akwai ɗabi'a ta wauta wadda ke rinjaye a tattare da shi cikin wannan ɓangare. Ya zama wajibi yayin da mutum yake mu'amala da mutane ya riƙa la'akari da matsayin da suke da shi a cikin al'umma, sawa'un ta ɓangaren ilimi ne ko ta ɓangaren zamantakewa ko kuma ta ɓangaren wato matsayi da Allah Ubangiji ya ba su. Ta haka ne kai kanka za ka samu kowanne mataki, kowace ɗabaƙa ta mutane ta riƙa girmama ka. Amma yayin da ka haɗa mutane ka rafke ka ce duk ɗaya ne, to kai kuma za ka rasa taka girmamawar da ya kamata ka samu. Na shida shine mutumin da yake da ɗabi'a ta wauta to yana gaskata duk abin da ya ji kuma yana ɗaukan dukkan abin da ya ji ya je ya yaɗa, sannan kuma yana zartar da dukkan abin da aka ce ya yi, sannan kuma yana yarda da dukkan wani ra'ayi wato da aka yi ƙoƙarin cusa masa. Kar ka zama cikin waɗanda suke aikata haka. Ka sanya wasu ƙa'idoji da dokoki waɗanda kowa zai san ka da su, ka riƙa tafiyar da rayuwarka a kansu. Na bakwai shine ka sani kana aikata wauta yayin da kake shiga cikin musu da jayayya da mutane a cikin ƙanƙanin abu wanda bai kai ya komo ba har ku zo ku samu saɓani da mutane. Domin wasu abubuwan da sun yi matuƙar ƙanƙanta har ka ɓata lokacinka ka shiga cikin musu saboda su, ka zo kuma ka ɓata da mutane a sanadiyarsu. Kuma nacewarka da tattaunawa akan irin waɗannan abubuwan yana jawowa mutane su ajiye ka a matsayin da waɗannan abubuwan suke. Ma'ana yanda waɗannan abubuwan suke ƙanana kuma ka matsa sai ka shige su, sai mutane su hukunta ka kai ma ƙaramin mutum ne. Sannan ba wai ana nufin kai shiru ba ne ko kuma ka ɓoye ra'ayinka, wato kamar yadda kowa ke faɗin ra'ayinsa, ko kuma ka yarda da kowa akan duk abin da ya faɗi. Abin da ya kamata shine ya kamata ka zama mai basira, ka san cewa yaushe ne za ka yi magana, yaushe ne za ka yi shiru. Menene ya kamata ka sa baki a ciki, menene kuma abin da bai kamata ka sa baki a ciki ba. Yaushe ne ma in ana yin magana za ka zauna ka saurara ko kuma a yi da kai, yaushe ne wace magana ce in an fara yin ta kawai za ka haɗa kayanka ka shiga gida ko kuma ka tashi ka nufi wani wajen inda za ka yi wani abu mai amfani. Sannan na takwas kuma na ƙarshe shine ka sani kana aikata wauta yayin da kuke tattaunawa da mutum amma kwata-kwata a tunaninka baka damu da ka saurari me yake faɗi ba, kuma shi har ya fahimci hakan. Kawai tunaninka shine kana tunanin me za ka yi masa raddi da shi kafin ma ya gama maganarsa.
Wato ba burinka gaskiya ta bayyana ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren shi ba. Burinka kawai ka samu nasara a kansa a cikin maganar da kuke yi. Don haka kana in yana magana kawai, kai kuma ba ma jin shi kake ba, kawai so kake ka tunano me za ka faɗa ka masa raddi. To wannan wauta ce mai girman gaske. Abin da ya kamata shine ka jira mutum ya gama maganarsa, kai ma sai ka yi taka. Sannan ka saurari abin da ya faɗa, ka ji in akwai gaskiya tare da shi fa ni'ima, ta ina ne kuka yi daidai, ta ina ne kuma kuka samu saɓani, shikenan sai ku daidaita. Wannan shine manufar dukkan wata tattaunawa.